Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. أنا من مسلم تنا كيف هكذا هنوك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن عيسى عبد الله ورسوله. Translation abin da ka faɗa ɗin nan kace ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka ka yarda Allah shi kadai ne, shine Ubangiji sama da ƙasa, shi yayi mu kuma shine muke bauta shi kadai. Kuma kace ka tabbata ka yarda ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan Islam. Kuma kace ka yarda ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Annabi Isa Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya yi shi da abin mamaki, yana da uwa kadai ba shi da uba, kamar yadda Annabi Adam ba shi da uwa ba shi da uba. Kace ka tabbata abin da ka yarda da shi? Kace alhamdulillah. Muna maka murna ka zama musulmi yanzu, mu dukkan musulmin duniya mu ɗan uwanka ne, abin da ya wajaba akan mu ya wajaba akan ka. Abin da zaka yi yanzu zaka je kai wanka, a koya maka alwala da sallah, zaka yi sallah kullum sau 5, kuma yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, rana ta faɗi sai kai niyya mu karasa wannan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya kai zakka, Allah ya baka lafiya da dukiya ka je kai haji. Kuma duk abubuwan da musulmi ba sa yi kamar misalin cin naman alade, shan giya, duk ba za ka yi ba. Muna maka murna da shigowa cikin musulunci. Menene sunan Kanada? Sunan Kanada da ake kiranka? Yaya? Joseph ko Yusuf. To shikenan ya zama sunan ka Yusuf. Eh, mun gode kaji, alhamdulillah. Madalla. Ka masa abin riga ku bashi. Eh, ka nemi dan uwan musulmi su koya maka yadda za ka riƙa ku bashi abin riga. Qul ma as'alukum alayhi min ajr illa man sha'a an yattakhidha ila rabbi sabila. Ga yawa duniya ya Rasulullah, abin da ka zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu duniya bakin wutan lahira kamar za su fada, sai ya ja su ya raba su da wutar, kuma bai raba su a wutar ba shikenan ba, sai da ya kasa cikin aljanna, sai dai wanda ya ki, domin ya ce kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Qalu man ya aba ya rasulullah? Man adani faqad dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yace kowa da kowa sai ya shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Aka ce yaya za a yi aki? Yace wanda ya karɓi magana ta ya musulunta ya yarda ya shiga aljanna, wanda ya ki kuma musulunta ya ki shiga aljanna. Ta cikin guda biyu nan duka a ka'idan zaman duniya, ka'idar dan adam ya kamata a ba mutum lada. Idan an ce gobe za a kashe mutum, an tabbatar za a kashe shi gobe, sai waɗansu mutane suka zo suka ce mu in an ba mu kuɗi mun san hanyar da za mu bi ba za a kashe shi ba, kuma ana da kuɗin ba za a bayar ba. To kashe mutum fa ya fi sauƙi akan shigar da shi wuta na jahannama. Kuma in aka ce gobe ɗin nan za in ka ba da kuɗi kaza, takarar da kake nema na gwamnatin zai tabbata za ka samu, in baka bayar ba ba za a baka ba, za a ciko ciko ba wani, ba za ka bayar ba. Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso mu daga bakin wuta ya kai mu har cikin aljanna. A cikin waɗannan duka kowanne ya isa ba shi lada, amma Allah bai aiko shi don mu ba shi lada ba. Ina jire illa ala rabbil alamin. Ladan da Allah zai bashi ya fi komi da komi. Allah ya ce masa qul la as'alukum alayhi min ajr. Ka gaya wa duniya isar da wannan aika, raba ku da wutan jahannama da kai ku aljanna ɗin in kun yarda babu wani ladan da za ku bani akan wannan, illa man sha an yattakhidha ila rabbi sabila, sai dai wanda ya ga dama ya ɗauki hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Sai ayat suratul shura ta fassara wannan, qul ma as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Bana neman ku bani wani lada sai dai soyayyen jikokina da mutanen gidana.
Illa al-mawaddata fil qurba, shine yake fassara wannan illa man sha'a yattakhidha ila rabbi sabila, sai dai wanda ya ga dama ya ɗauki hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Ma'anansa sai hadisin da yake cewa ahlu baiti ka safinati nuhin man ta'allaqa bihim naja, mutanen gidana wato jikokina su ne za su zama kamar jirgin annabi Nuhu in dufana na son zuciya ya ci duniya. Saboda haka ne kake ganin jikokinsa yanzu suke da ɗariƙu. Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu jikan annabi ne, Aliyu Shazali jikan annabi ne, Shehu Mushehu Tijjani jikan annabi ne, su Rufa'i dukkan jikokin annabi ne. Babu wani babban waliyi kasaitacce wanda ba jikan annabi ba sai Ibn Arabi al-Hatimi a cikin manyan waliyai duka. To ashe in ka hada wannan aya da wannan shine yasa suke ba da ɗariƙun shiga aljanna, illa man sha ay yattakhidha ila rabbi sabila, sai dai wanda ya ga dama ya bi jikokinsa ya riƙe hanya zuwa ga Allah. Inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. يا رسول الله, كدوغر da Allah rayayyen da baya mutuwa, wanda yake rayuwarsa azaliya ce, abadiyya ce, ba ta faru ba ne balle ta ƙare. Wato shi zaka dogara da shi. Duk abin da mutum ya dogara da shi wanda ba Allah ba, to ya dogara da gawa. Saboda haka an fara da annabi kenan, aka ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamut wa sabbi bihamdi. Mu kuma sauran wada sai a ce mana wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ko kuma mutanen annabi, in dai gaskiya ne ku mu'minai ne, to kuma ku zama kaman annabi din, kar ku dogara da komai sai Allah. Wannan mutane maqamul imani kenan. Wa tawakkal, ka dogara alal hayy allazi la yamutu, akan Ubangiji alhayy mai rayuwa, allazi la yamutu, wanda har abada rayuwarsa ta har abada ce. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut wa sabbi bihamdi, kuma kai masa tasbihi, kai ta masa godiya, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, kai ta masa tasbihi da gode masa, ka tsarkake shi akan abin da bai dace da shi ba, sannan kuma ka gode masa akan ni'imominsa na zahiri da na baɗini. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa sabbi bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Allah ya isa masanin zunuban bayinsa, ya fi kowa sanin zunuban bayinsa. Allah ya mana gafara.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. Ka dogara da Allah alhayy alladhi la yamutu sabbi bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, shine ubangijin sama da ƙasa wanda ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin misalin kwanaki 6, domin a lokacin babu rana, rana ita take nuna wuni da kwana, balle a san kwana 6. Da gwargwadon kwana 6 Ubangiji ya halicci sammai. A ganin damansa ne don ya koya mana aiki a hankali a hankali, kamar yadda ka san dan adam ran da aka haife shi, Allah na da iko ya tashe shi kamar dan raƙumi, kamar dan saniya. An haife shi yau ya tashi ya yi tafiya yau, amma Allah bai haka ba, sai ya tabi a hankali a hankali har ya kai lokacin da zai so rarrafe, har lokacin da zai tashi, har lokacin da zai kawo ƙarfi. Amma in ya ga dama komai nasa kun fa yakunu ne. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahidatin. Halittan dukkan halitta gaba ke da bai wuce ce kun ta zama gaba ɗaya ba. In ko yana so ta girma din, kun ta girma. In yana so ta mutu din, kun ta mutu. Kun din ma wata wajen mu ne fa kun, a ashe wajen kun din ma yayi tsawo. Kamar dai yanzu in zaka dubi wani abu ba sai ka ce wa idon ka dubi ba, in zaka ɗauki wani abu ba sai ka ce wa hannun ka ɗauki ba, in zaka duk abin da zaka yi ba sai ka ce gabobin ka su yi maka ba. To kai ma kenan in kana nufin yin abu sai kaga abun ya faru kawai. Inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu, abun sai ya faru kawai, ba sai ka ce kun ba. Balle fa Allah yana gaya mana kun ɗin nan ma duk yadda hankalin mu zai kama ne. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa sabbihi bihamdi wa kafa bi dhunubi ibadihi khabira. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6 kamar yadda tafsilin sai zuwa cikin suratul Fussilat. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn وتجعلون عند ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضيهن 7 سماوات في يومين وأوحي. Wato kwana 2 da kwana 2 da kwana 2, kwana 6 kenan. Haka Allah ya halicci sama da ƙasa. Fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arsh, sannan ya daidaita ga akan al'arshi.
Thumma istawa alal arsh Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Duk a cikin Alqur'ani ba za ka samu Allahu alal arshi istawa ba, domin Allahu sunan zati ne, Ar-Rahmanu ko sunan sifa ne. Saboda haka malaman ma'arifa suka ce idan ka mai da Ar-Rahmanu sifan Allah, al'arshi ko wurin tajallin wannan sifa, sai ka ba da amsa mai gamsarwa ba tare da ka zama mujassim mai mai da Allah jiki ba. Shi Allah sha'aninsa ba kamar sha'anin da hankali zai kama ba ne. Abinda duk ya faɗa kai imani da shi, ko ka gane ko baka gane ba. Amma an ce Ar-Rahmanu alal arshi sai ma'anansa Allah yana zaune ne akan al'arshi, to abubuwa da yawa za su fito. Sai a ce shin tare suka zo ne da al'arshin? Shi kan mun san Allah dai bai da farko, al'arshin ma haka ne, halittarsa ne. To al'arshin na kuma mala'iku suke ɗauke da shi. Yaya mala'iku guda takwas suna ɗauke da al'arshi, amma al'arshi kuma yana ɗauke da Allah? Subhanallah. Ma yakunu min nabi thalathatin illa huwa rabihum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthar illa hum aina ma kanu. Duk inda mutum biyu suka shiga, mutum uku suka shiga, Allah shine na hudun su. In sun kai huɗu shine na biyar, in sun kai biyar shine na shida, ko sun fiye ko sun kasa haka, duk inda mutum yake ba Allah yana tare da shi, in ji Allah. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah yana cewa marar lafiyan ku lokacin da zai mutu, masu jinyarsa, na fi ku kusa da shi. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Wa laqad khalaqna al-insana, Ubangiji ya ce ni na halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na san abin da ransa take waswasi. Kaga nan maganar ilmu an wuce shi kenan, tunda ya ce wa na'lamu, ilmu dai an wuce shi kenan. Ma to wa nahnu aqrabu, zati ne yake magana yanzu. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fi. Duk abin da kake Allah ce ina tare da kai. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To idan mutane su wahabiyawa mujassimin masu mai da Allah jiki sun ce Allah yana zaune a al'arshi, haka Allah ya faɗa, sai mu ce to sauran ma wa ya faɗa? Wai sauran wasjudu waqtaribi, kai sujada ka zo kusa da ni, wa ya faɗa? Ha, to me yasa ka gaskata wancan yana zaune kan al'arshi wanda bai dace da laysa kamithlihi shay'un ba, ka gaskata shi ka koma ka ƙaryata wannan? Duk gana wanda Annabi Musa ya da Allah fa a ƙasa ne, gindin dutse ne, gindin bishiya ne. Kuma Allah ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, khalaqa samawati fi thumma ya'lamu ma fi ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Duk inda ya farce ina tare da kowa duk inda yake. Amma abin mamaki, su wahabiyawa abin da ya dame su abubuwa ne guda biyu. Su wahabiya ba su yadda da fawqa kulli zi ilmin alim ba, cewa komi ilimin ka wani ya fi ka ilimi. Wahabiya ba su yadda da wannan aya ba. Su ne gayan ilimi, kowa bai san komi ba su sai su, kuma kowa batacce ne sai su. Saboda haka in sun ga mutum Allah ya di wai kai batacce ne, su ne shiryayyu. To ba su da husnul zanni, ba su imani da walaula istamitumu zanna almu'minuna wal mu'minatu yanfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Me zai sa in gaji an ce Sidi Abdul Qadir ba musulmi ba ne, Shehu Tijjani wane ne ba musulmi, me yasa lokacin da kai wannan magana ku kyakkyawan zato wannan ƙarya ne? In an ce waɗannan wali ba musulmi ba ne, to su waye musulmi? Ta ba su wannan husnul zanni, Allah bai ba su wannan husnul zanni ba. To guda biyun nan su suka hana su yin imani da in an kasa Qur'ani kashi huɗu, to kashi ɗaya zai tsere musu. Ba su yadda akwai wani mai ilimin da ya wuce ilimin su ba, wa kulli zi ilmin alim. Ba su yadda kuma sun yi husnul zanni ba, su kadai ne shiryayyu. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqi. Kar mutum ya tsarkake kansa ce shi kadai ne shiryayye, Allah ya fi kowa sanin mai tsoron sa. Su ba su yadda da wannan ba, a su kadai ne shiryayyu, su kadai ne masu ilimi. Idan gwamnati ta kira malaman su ta ce musu muna so ku ba mu fata akan kaza da kaza, in sun ba da fatawa wa hukuma, sai hukuma ta ce, wato na nufin hukumar Makka, sai hukuma ta ce to haka abin yake ko wajen wani musulmi, ta rabu da sauran su, ai batattu ne, rabu da su, ku rabu da su, kar ku ji namu, ai su wannan batattu ne. Ce a'a, ba za su gaskata mu ba in mun ce kowane musulmi batacce ne sai ku mutanen duniya ba za su yadda ba. Ko mun ce ku ne kadai malamai a duniya, mutanen duniya ba za su yadda ba. Ku dai muna so abin da ya shafi duk duniya ku faɗa mana abin da duk duniya take kai, abin da ya shafi ƙasar mu ko ku yadda kuke so a ƙasar mu, amma ban da duniya. In mun ce ku kadai ne malamai mun yi ƙarya, in mun ce mu kadai ne ke mun yi ƙarya. To haka suke da hukuma kullum. To su ba su yadda cewa wani ya fi su ilimi ba, a'a, Allah bai halicci wanda ya fi su ilimi ba su a ganin su fa. Ku ba su da kyakkyawan zato tsakanin su da kowa, mugun zato, wannan mushriki, wannan mushriki, wancan mushriki, wannan kafiri. Sai ka yi sallah ka yi addu'a ce maka mushriki. Sun rena la ilaha illallah, sun rena sallah biyar, sun rena alqur'ani. Yanzu kamar mu ɗin nan ma da ta qur'ani suna tuhumar Allah, me yasa Allah ya jefa qur'ani cikin najasa, wai mu najasa ne.
Innamal mushrikuna najasun. To saboda haka wahabiyawa akwai a ƙasar nan duk waɗanda suka je ƙungiyoyi ƙungiyoyi nan duk almajiran su ne, amma sun fi su zafi. Ƙungiyoyin nan na ƙasar nan su suke wa aiki, amma sun fi su zafi. Akwai mutum guda ɗaya wanda yake mai ilimi ƙwarai da gaske a Kano, ba in yana karatun mai ilimi ne sosai, ga Qur'anin, ga hadisin, ga karatun, amma kuma abin mamaki da yake akwai wannan abin a jikinsa, ba za ka ji yana zagi ba dai kamar waɗannan jahilai. Amma kuma abin mamaki kwanan yana jin yana tafsiri, sai da ya karanto waɗannan ayoyi duka wanda Allah ya faɗa don a yi imani da su, sai ce to amma wannan duk ba da gangan jikinsa ba fa, wai da ilimin sai ba da gangan jikinsa ba. A'a, Allah ya da gangan jiki, shi kan fa yana zaune akan al'arshi, wannan duk abin ma huwa ma kuma ina ba da gangan jikinsa ba fa, shi fa yana kan al'arshi. Ta yi mujassimin ba Ahlus sunna ba ne, cewa Allah yana da gangan jiki wannan ba kalmar Ahlus sunna ba ne. To saboda haka duk maganganun suke faɗa ku ajiye musu. Su malamai mutan da ba sa yadda su yi cikin wannan magana, domin haramun ne a yi magana cikin wannan abu. Duk abin da ya ƙetare hankali wanda ya shafi da kace Allahu alam sai ka wuce. Idan ka zo kana da ra'ayinka ka faɗa, ka faɗa ka wuce, amma kar ka karyata na wani. Kamar misali yanzu idan an karyata dukkan waɗannan ayoyi kuma kuma aina ma kuntum ɗin nan, duk an karyata su an ce gaskiya dai ar-rahmanu alal arshi ita kadai ne gaskiya, za a zauna lafiya? An karyata waɗancan ayoyi. Kamar dai misali yanzu ka ce Allah ya tawaffa lahu hina mautiha, duk rai wanda ta mutu Allah ne ke kashe ta. Qur'ani fa na karanta, nace Qur'ani fa na karanta, duk wanda ya mutu Allah ne ya kashe shi. Wa huwa allazi yuhyi wa yumiitu. Wa ya faɗa? Kun yarda ko ku yarda ba? Kun yarda ko? To wa qatala Dawud Jalut, Dawud ya kashe Jaluta ko? Wala taqtulu anfusakum wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. To ya za ka yi ba za ka imani da dole duk sai ka hada kai imani da su. Wa ma kuma aina ma kuntum, dole kai imani Allah yana tare da kowa, amma yadda hankalinka ba kallafa maka gano ba, baka isa ba. Kuma Allah yana al'arshi din, yana kuma ko ina, amma ba ce ba da gangan jikinsa ba, wato gangan jikinsa yana kan al'arshi kenan. To gajiya yayi ne bayan ya shekara dubban billions bisa iyakan nan wanda shekarun kusa ne ya so halitta, har ya halitta al'arshi din ya hau ya huta ne. Subhanallah, ai kalmar mulki ne. Su iyayen gijinsu ne su Ibn Taymiyya, su Ibn Qayyim al-Jawziya suke masu faɗa da Ahlus sunna da suke cewa qad istawa bishrun alal iraqi. To sai suka fasara istawa ɗin nan ma'anansa mulki, sai suka ce to gashi an sun ce istaula istaula, suka tsaya suna faɗa da Ahlus sunna. Su bar Allah kawai da sha'aninsa, laysa kamithlihi shay. Yanzu misalin an ce gidan Janar Hassan Katsina wuri nawa zaka nuna? Wuri biyu ne a nan Kaduna ko? Ɗaya gidansa ne na haƙiƙa, ɗaya kuma na martaba ne. In an ce gidan Sakashin a garin nan ma akwai, amma na martaba ne ba na haƙiƙa ba ne ko? To kuma in baka san sai ka kai ta faɗa da mutane nan ne gidan Janar Katsina, nan ne duk wanda ya bai cewa ka yayi ƙarya ne haka. Kamar yadda kake imani da Allah shine kadai yake rayawa, shi kadai ne yake kashewa, kuma kai imani akwai shari'a. Allah na ce kutiba alaikum al-qisas fil qatl al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsi bil unsi wa kadhalika anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi. Kuma Allah ne mai halitta, shine mai kashe, kuma dole kai imani da wannan, dole kai imani da wancan. In ka imani da wannan kamar wancan, to kai ba musulmi ba ne. Duk wanda ya imani da Allah yana sama akan al'arshi, amma bai imani Allah yana ko ina ba, to lalle ya rage ayoyi, ya kafirce musu. In kace bi ilmi kace ya rubuta bi ilmihi din ko ya manta ne, wa ma kana rabbuka nasiya. Wa ma kuma aina ma kuntum bi ilmihi, ya sa bi ilmihi a wurin, wa ma kana rabbuka nasiya. Saboda haka a daina cewa an fi kowa ilimi, banda wahabiya ba mai ilimi, banda wahabiya shi yayu. Wannan kawai sun shirya waɗannan abubuwa ne daga wajen Amerika da Ingila don su hargitsa musulmi, su hana su zaman lafiya. Ai ta faɗa, ai ta faɗa don saboda kafiran duniya su samu nasara. A warwatsa musulmi, a tarwatsa su saboda kafirai yan kaɗan su tashi su hau kan musulmi kowace ƙasa, buƙatar su kenan. Shekara 30 akwai irin wannan shigantakar a ƙasar nan, a zagi ɗari, a zagi ɗan fodo, a raba masallaci. Ta ai sai wannan lokacin ne, lokacin da Sardauna ya je ya ta musuluntar da mutane, ya ta musuluntar da mutane, suka yi masa abin da suka yi masa, wannan ƙungiyar ta ɓoye sai ta haɗa baki da wahabiya suka ce ai maimakon ku shiga ku tafi neman arna za ku musulunta, ai garan bawul a rushe musuluncin naku tuka ya ɓaci, ai garan bawul din musuluncin naku wato kun ya ɓaci, a cire ash'ariya, a cire dariƙa, a cire waliyai, a cire girma annabi Muhammadu, mutum ne kamar kowa, ai sai an yi garan bawul musuluncin naku wato kuna maimakon ku tafi neman waɗansu, yanzu cikin garan bawul din ake. Allah ko bai yadda ya ba wani mutum rariya ya ce ka je ka tace mini bayina, wanda ka kawo min na yadda, wanda ka jefar na jefar, Allah bai faɗi haka ba. To saboda haka jama'a musulmi, Duk waɗanda kuka ji, duk malamin da kaji ya zagi ɗariƙa ko ya zagi waliyi ko ya zagi zakiru ko ya zagi zikiri, to kaza aikin ƙasan aikin waje yake yi. Ƙungiyoyin asiri ne masu rushe musulunci, su hana musulmi haɗuwa don saboda su karya junansu. Kafirai ɗan kaɗan su tashi su lafiya lau, dama ba su da ƙarfi, sun riga sun karya junansu. To wannan duk aikin dala ne. Duk malamin da yake zagin ɗariƙa ko zikiri ko waliyi ko kafirta musulmi, to aikin dala yake, ba musulunci yake yi ba. To misali jama'a, idan mu ɗin nan mu kafirai ne a wurin su, mu shi ba a son kafiri ya musulunta ne? To muna so a musuluntar da mu, a taimake mu musuluntar da mu. Amma muna da sharadi guda uku. Amma muna da sharadi guda uku. In za a musuluntar da mu, kada koya mana la ilaha illallah, mun riga mun iya. Sun riga sun rena wannan. Mun iya, sun riga sun rena wannan. Har ma da yawa muke Allah Allah ce wazkurullaha kaseeran. Kuma kada a koya mana sallah biyar, a kawo mana wani abu babba wanda za mu bauta Allah da shi, ko siyasa da suka ce wai siyasa ta fi sallah ko? To a koya mana wani abu da za mu bauta Allah da shi banda sallah. Sallah biyar kan muna yin ta, amma sun rena ta, suke ba ta mai da mutum musulmi. Sharadi na uku, su samo mana littafin da za mu bauta Allah da shi wanda ya fi Qur'ani, don su rena Qur'ani baya mai da mutum musulmi. Muna shirya za mu musuluntar da mu, amma a samu mana kalmar da za mu faɗa mu shiga musulunci fiye da la ilaha illallah. Ko ko ta mu wanda muke faɗa jabu ne, su ne masu original. Kuma kar su koya mana sallah biyar, sun riga sun rena sallah biyar ba ta mai da mutum musulmi. Kar su koya mana Qur'ani, su kama littafin da suka fi yarda da shi. Qur'ani ga alhamdulillah mun fi su sanin Alqur'ani. Shukran la fakran, malamin mu Shehu Ibrahim mahaddaci ne, babansa Abdullahi mahaddaci ne, kakansa Muhammad mahaddaci ne, ƴaƴansa fiye da 40 mahaddata ne da jikokinsa. Su ko wane ne su ya haddace Qur'ani? Duk wanda kaji babba a cikin su to ba mahaddaci ba ne, sai dai mutum ɗayan nan da na fara da nake ji na karanta Qur'ani, to shi na kama da mahaddaci. Turar haka jama'a musulmi, kawai a turo muku leburori su ta zagin waliyanku, su ta zagin, kuna ce ya faɗi gaskiya leburori. Ai ko aiki mutum zai na gwamnati sai ya nuna takardu inda ya karatu da sa hannun da aka yi aka bashi izini, me matsayin karatunsa, me fannin da ya sani. Amma kurin mutum ya je a koya masa zagi, ya saki gemu a ce masa ustaz ko ko sheik, ya ta zagin waliyai. Wallahi muna neman a gyara wannan, muna neman a gyara wannan don mu haɗa kanmu musulmi, mu haɗa kan musulmi mu zama abu ɗaya. Sannan mu zauna kuma lafiya da makwabtanmu. Musulunci ya ba da, ya yi nuna a zauna lafiya da makwabci. Ar-Rahman, ya Allah, fas'al bihi khabira. Allah ya ce Ar-Rahman, in baka san Ar-Rahman ba, nemi wanda ya san shi ya sanar da kai shi. Allah ne fa yake faɗi nan. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Ar-Rahman Allah, in baka san Allah shine Allah ba, suna su wai yanzu kamar yadda su mutanen Makka in kace Ar-Rahman sai ba san shi ba, su Allah suka sani. Allah shine ya sa sama ya kasa, suna bautan dodo saboda iyayen saka suke, amma su ba san Ar-Rahman ba. Su ko waɗannan yanzu wai tauhidul uluhiyya daban, tauhidul rububiyya daban. Wane ne rabbu, wane ne Allah? Qul man rabbus samawati wal qul man rabbus samawati wal qul illah. Su sun ce Allah daban, rabbu daban. In kana tauhidul rububiyyati sai ka nemo na uluhiyyati, in kana sai na rububiyyati. Duk dai saboda hargitsa da hana musulmi sanin addinin su. To alhamdulillah tunda muna da sauran malamai, hakika manyan mu sun rasu, amma akwai magadan su wanda duk duniya in an kai su malamai ne, ba irin waɗannan wanda ko boko masu rubuta da Hausa su gane ba. Ar-Rahman fas'al bi khabira.
وإذا قيل لهم اسجدوا
In an shiga ba a fita, ba a da wata dariƙa, ba a ziyara wasu waliyai sai wanda suke cikin dariƙa. Za a kula da sallah ita cikin jama'a, kuma za a girma iyaye, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in akwai jama'a, ba a shan taba. Ka yadda na baka dariƙa Tijani, ka je ka yi ta wazkuru rabbuka bukratan wa asila, ka tana zai safe da yamma.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa ma arrahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Mutanen Makka idza qila lahum, in an ce musu usjudu lirrahmani, ku sujjada wa arrahmanu mana, kalu suka ce wa man Rahman, mu ba mu san Rahman ba. Randa za a rubuta alkawari na Hudaybiya, annabi ya yadda za a rubuta takardar sulhu, sai ya kira mai rubutu sai na Ali ibn Abi Talib, ya ce rubuta takardar sulhu tsakanina da mutanen Qurayshawa, ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhailu ya ce kai, mu ba mu san rahmanu mu san rahim ba, ka goge rahmanun ka da rahimun ka mu san shi ba, ka rubuta abin da muka saba bismika allahumma. Sun san allahumma amma ba san rahmanu da rahim ba. Wa za qila musjudu lirrahmani, in an ce ku sujada wa Allah arrahman, qalu sai suka ce wa man Rahman, waye Rahman ne? Mu ba san wani Rahman banda Rahman ya mamaci Musailama ne kawai ake kiransa Rahmanu, Rahmanu ma ba mu san Rahman ba. Allah ce to Ka gaya musu, qul ud'ullaha wa ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ai Allahu ɗin nan yana da sunaye da yawa, ba Allahu din ne kadai sunansa ba. Akwai Allahu din, akwai Ar-Rahmanu, akwai Ar-Rahim, akwai Maliku, Quddusu, Salamu, Mu'minu, Muhaiminu, har zuwa sunayensa 99. Duk amma sunan zati ɗaya ne, tajalliyat ne daban-daban da kuma mazahir. Qul ud'ullaha wa ud'ur Rahman, aka saukar da wannan saboda wannan magana da suka ce wamar Rahman wa ka ta cewa mu usjudu lillahi, usjudu lillahi, to yanzu kuma ka zo usjudu lirrahmani, to wai Allahu za mu yi sujada ne ko Rahmanu za mu yi sujada? Shine Allah ya ce qul ud'ullaha wa Rahman. Wa zadahu, wannan ambaton Allah ar-Rahmanu ɗin nan zada sai ya kara musu nufuran, gujewa. Subhanallah, Ubangiji ba shi da zamani, ba shi da makani. Subhanahu lam yahwi zamanu ko Allah ba shi da zamani, ba shi da makani. Zarfu zamani da zarfu makani ba su isa su kunsa Allah ba. Idan ka ce Allah yana zana kan al'arshi, to zarfu makani ya kunsa Allah kenan, kuma lokaci ya kunsa Allah kenan, ka mai da shi kaman halitta kenan. Kuma ya ce mana laisa kamithlihi shay, tare da dai huwa samiul basir, yana dai ji yana gani, amma kar ka kwatanta jinsa da ganinsa kamar sauran masu wani iri ji da masu irin wani gani. Amma Allah ba a ce yana zaune a wani wuri. To in an ce duk abin da ka faɗa sai saboda haka ne malai ba sa su shiga irin wannan magana, wucewa ake yi ka amin ruha, suna ce ku wuce, ku wuce, ku wuce, ba wurin tunani ba ne nan. Anasjudu lima ta'muruna wa zadan, wannan abun zadan sai ya kara musu nufuran, gujewa.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Allah Ubangiji wanda albarkatansa suke da yawa. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, shine wanda ya aje burjoji 12 a sama, wanda rayuwar 'yan adam na ƙasa suna rataye da su, domin sama da ƙasan suna rataye da juna ne, suna rataye da juna ne ta inda mu ba za mu iya sani ba. Kamar yadda ka san yanzu masu kimiyyar sanin hanyoyin talabijin, hanyoyin rediyo, hanyoyin lantarki, hanyoyin telefon, su sun san abinsu, hanyoyin jirgin sama a sama su sun san abinsu, amma ba mu sani ba. To sama da ƙasan tana haɗe ne. Wato burjoji guda 12n nan, kowane burji, kowane fasali yana da burji uku a cikin fasali guda huɗu da muke da su. Akwai fasalin damana, akwai fasalin rani, akwai fasalin kaka, akwai fasalin bazara. To fasalin guda hudun nan, kowane fasali yana ɗaukan burjoji guda uku ne. Kuma a cikin burjoji guda uku nan akwai wanda ake dangana masa ya zama nari, akwai wanda yake zama hawa'i, akwai wanda yake zama ma'i, akwai wanda yake zama turabi. Duk rayuwar mutane a cikin wannan suke rataye da juna. Ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan, a saman kuma har yanzu Allah ne ya sanya mana babbar fitila, ita ce rana. Wa ja'ala shamsa siraja wa qamaran munira, da kuma ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, shine ya sanya rana mai matsanancin haske, mai matsanancin haske. Ita rana tana da matsanancin haske, amma wata shi yana ɗauko haskensa ne daga gare ta. Kamar misali in ka sa madubi ya dubi rana, a cikin madubin sai ga rana ta shigo cikin madubin. To haka wata take, haka wata yake yi da rana, yana ɗauko haske daga ranan ne. To rana kuma tana ɗaukan haskenta daga nayyirat ne. Kuma dukkan nayyirat gabaki ɗaya, babban babban hasken da ya zo daga Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Kowane hasken da Allah ya halitta yana ɗosanan haskensa ne daga zatin haƙiƙar Muhammadiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qamaran munira.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Mutum dole musulmi ya yi imani Annabi Muhammadu ya fi dukkan halitta gabaki ɗaya da daraja da komai. In haske ka ambata, in daraja, in kyau, in girma, in komai, dole ka yi imani Annabi Muhammadu ya fi komai. Amma su Wahabiyawa wai an ce wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami, kawai suka ce kowa ya faɗa ya zama kafiri. Daga ilimin Annabi ne ilimin lauhu da kalamu. Lauhu halitta ne ko ba halitta ba ne? Kalamu halitta ne ko ba halitta ba ne? To a cikin halitta wane ne babba? Ka yadda haka? Dole kuma yadda ko? To kamar misalin mutum yana da babban allo izu guda, sai aka rubuta wani ƙaramin allo rubu ɗaya a cikin, sai kace rubun da yake cikin wannan allo daga wannan babban allo aka ɗauko shi, kai ƙarya? To a dukkan halitta komi ta samu, wallahu al-mu'ti wa al-qasim. Komi Allah ne mai bayarwa, ni ko ni nake rabawa. Ashe kenan shi lauhu din ma da Annabi ya raba ya bashi, tunda Annabi ya ce ana al-qasim, wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Sai dai in an ce lauhun din ya fi Annabi Muhammadu, mu ko musulmi ba za mu yadda ba.
Sai kuma an ce kalamu din ya fi annabi Muhammadu, mu ko musulmi za mu yadda ba. Sai kuma an ce al'arshin din ya fi Muhammadu, mu ko ba za mu yadda ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wai an ce wa min ulumika ilmul lawhi wal qalam, ce duk wanda ya faɗi haka ya zama kafiri, in ji wahabiyawa. Wa min ulumika ilmul lawhi, ba fa ilmul lahi aka ce ba, a ilmul lawhi fa, lawhi kuma halitta ne, kalami kuma halitta ne. Wato su a wurin su kenan lawhi ya fi Muhammadu, kalamu ya fi Muhammadu, arshi ya fi Muhammadu, dokin ya ɗauke da Allah gaba ɗaya, abin da yake ɗauke da Allah gaba ɗaya hada shi da Muhammadu a ganin su ba. Subhanallah, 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 subhanallah. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وهو شيء الله نندي الرحمن إن نندي شيء جعل هو الذي جعل الليل والنهار خلفة، شيء yayi dare da rana suna gadon juna, shine yayi dare da rana suna gadon juna. Idan lokacin dare ya ƙare, wuni ya zama khalifar dare ya gaje shi. In lokacin dare ya ƙare, lokacin rana ya ƙare, dare ya zama khalifar rana ya gaji wuni. Shi ya kawo wuni da kwana suna gadon juna. In lokacin ɗari ya yi, rana ta koma gefen kudu, to sai dare ya fi tsawo. Idan lokacin bazara yi, rana ta koma gefen arewa, to sai dare ya zama gajere, wuni ya yi tsawo. Amma duk Allah ne yake tafiye da su, shi ke riƙe da su, shi ke komai, shi ne tasarrufin komai ke hannunsa. Ya laila wannan khilfatan, yayi wannan ne liman arada an yazakkara, ga wanda yake so ya wa'azantu kuma yayi zikiri, au arada shukura, ko yana so yayi godiya. Misalin in babu dare da rana suna gadon juna, ba za mu san lokacin asubahi ba, balle mu tashi mu yi sallar asubahi, balle mu yi lazimi. Idan rana ta karya, ba za mu san azahar ta yi ba. In rana ta tsaye ne guri ɗaya, walau sha rijalau sakinan, tana tsaye ne ba wani motsi, to ba za mu san lokacin azahar ba, balle mu yi sallar azahar mu gode wa Allah. Ba za mu san lokacin la'asar balle mu yi sallar la'asar mu gode wa Allah. Ba za mu san faduwar rana balle mu yi magariba mu gode wa Allah. Ba za mu san lokacin dare, lokacin hutawa, laila libasan yayi balle mu wa Allah sallah, mu gode masa, mu yi bankwana, mu je mu kwanta, amma ba za mu rabu da shi, muna tare da shi. To da ba yi haka ba, za a samu haka ba. To Allah ya yi haka ne don mu san dare da rana, mu san lokacin yin farillan mu, mu san lokacin yin sunnonin mu, mu san lokacin sallar safe da lazimin safe a wurin mai yi. Wazkuri ma rabbika bukratan wa asila. Mu san lokacin sallar azhar, mu san lokacin sallar la'asar da lokacin lazimi a wurin mai yi. Mu san lokacin magariba, lokacin faduwar rana, idan mun yi sallar magariba mu yi wazifa a wurin mai yi. Sallar mu yi sallar isha mu koma mu kwanta. Duk Allah shi yayi wannan. Ja'ala wannan khilfatan liman arada an yazakkara, saboda wanda ya so ya ambaci Allah, ya tuna Allah, bai juya dare da rana, au arada shukura, ko yana so ya bauta wa Allah wata irin bauta, domin bauta Allah din, godiyar Allah din shine bautan Allah. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah har kafafuwan suna kumburi. Sai iyalinsa ta ce, kai da Allah ya yi maka gafara baka da zunubi, dan me kake wahal da kanka? Yace, afala akuna abdan shakura. Kuma don Allah ya ce ba ni da zunubi, dan ina da shi ma da ya gafarta mini gaba ɗaya, to ko ba zan masa sallah in masa godiya ba? To saboda haka ya yayyanka waɗannan lokacai don a samu lokaci a gode wa Allah, wani lokaci lokacin sallah, wani lokaci lokacin cin abinci, wani lokaci lokacin aiki, wani lokaci lokacin hutu. Awara da shukura.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
A can baya an ce a zalika khairu nam jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Wu'ida almuttaqun, almuttaquna suna ibadur rahmani. An faɗi makomarsu aljanna, inda za su ini, inda za su kwana daɗi, an faɗa a mun wuce. To bari a faɗi menene aikin da suka yi suka zama bayin arrahman, menene halinsu. Su kan waɗancan mun ji halinsu, suna ce ifkun iftarehu wa ana wa qawmun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Allah ce faqad ja'u zulman wa zura, sun ce asadir law la tasafitu li bukratan wa asila. In yattabi illa wannan abubuwa da suka farfaɗi dai na tura manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya mai da su kafirai. Kuma ga waɗannan kuma su ne muminai ɗin wanda suka yadda suka zama ashabul jannati ɗin. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Wa ibadur rahmani, bayin Allah ar-rahman wanda suke masu sujjada suka yadda da shi ar-rahman ɗin, ga yadda sifofin su yake, wanda duk yake so ya zama bawan Allah ya saurari aljanna, har a ce ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, to ga yadda zai zama. Wa ibadur rahmani, bayin Allah, Allah ar-Rahman ne shine Allah, shine ar-Rahman, shine ar-Rahim, shine al-Malik, shine al-Quddus, shine as-Salam, shine al-Mu'min. Wa ibadur rahmani allazina yamshuna ala al-ardi haunan, Mutane ne masu tafiya a bayan ƙasa a hankali, ba irin waɗancan ba. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tabluga al-jibala tula. Ba irin masu yawo suna takama suna daga kai ba, a'a, su tafiya suke a hankali cikin natsuwa. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu hayyinun layyinun. Shi mumini wani abu ne mai saukin hali, mai saukin kai, in dai ba ka biyo masa hanyar da zaka bar da shi ba ne, to nan ne zaka ji tauri. Ina Shehu yana cewa ni mai saukin kai ne. Inna nulayinu taratan wa idza nasulu tahattakat astar kulli jabani, la la nulayinu man yasubbu tariqana faladayhi yakhbusu miqwali wa lisani. Ni mutum ne mai saukin kai, in ji Shehu Ibrahim, amma in ka biyo ta inda zan maka tumbe, wallahi komi jarumtanka sai damar ka ta kwanci, komi jarumtanka sai damar ka ta kwanci inda ka biyo ta inda zan maka tumbe. Inna nulayinu taratan wa idza nasulu tahattakat astaru kulli jabani, la la nulayinu man yasubbu tariqana, ba za mu saurara mai zagin tariqar mu ba. Faladaihi yakhbuzu miqwali wa lisani, in dai ya zagi dariƙan, duk abin da baya zato ya ji a baki na sai ya ji shi. Amma ni mai saukin kai ne, mai saukin hali ne, amma kai mu ce kuskure zagi addini na ko dariƙa ta, nan kam duk abin da baya zato zai ji a baki na. Wa ibadur rahmani, bayin Allah kenan, yamshuna ala ardi hauna, suna tafiya a hankali cikin natsuwa tsakaninsu da kowa. In sun gamu da wani, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, tsakaninsu da mutane kenan. Wa idza khala jahiluna, in kuma jahilai sun musu maganganu marasa daɗi, sun tashi za su yi magana jayayya da su, suka ga jayayyar ba ta yi amfani ba, sai su ce shi kenan salaman, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce salamun alayka sa'astaghfiruka laka rabbi.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Kun ji dai ibadur rahmani, bayin Allah masu sauraron aljanna, mutane ne masu saukin hali. Da Allah mai saukin hali zai zagi uban wani wanda bai masa komai ba? Mai saukin hali zai zagi uwar wani bata masa komai ba? Mai saukin hali zai zagi waliyai ba su ci masa ba sha masa ba? To ashe kenan duk mai zagin zikiri ko waliyi ko wani wadansu bayin Allah, ashe ba ibadur rahmani ba ne. Yamshuna ala haunan wa idza khalahum jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Kuma in dare yayi za su kwana sujjada da su yi sujjada su tashi, su yi sujjada su tashi, qiyamul layli bayin Allah kenan. Kwana suke sujjada da suna kwana sallah sujjada wa qiyaman qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil sayri yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal ma'ruf. Wato Allah ya sifanta sa wani wuri ina ce qalilan ma yahja'un, baccin su da daddare kaɗan ne. Wa fil sayri hum yastaghfirun, in ku asbahi ta sai ta istighfari, ta istighfari. Kun ji istighfari ya shigo ko? Inna Allah la ya'muru bil fahsha'i ko? Allah yana umarni da mummuna abu. Wa bil ashari hum yastaghfirun, da asubahi kuma sun kwana sallah sun yi bacci kaɗan, asubahi kusa su tashi ta istighfari, takdimin lazimi ko lazimi din. Wa bil ashari hum yastaghfirun fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrumi. A cikin dukiyarsu kuwa za su fidda zakka su bai mai bara har wanda bai fito yayi bara ba. Kun ji maganan bara in ji Allah ko? Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrumi. A cikin dukiyarsu ko su ibadu rahmani akwai haƙƙi wanda za a ba mai bara, wanda ya zo bara da wanda ya kame mutuncinsa a gida, shi ma za su kai masa. Fil ayatul lil muqinin. Bismillah. Ibadu rahmani alladhina yamshuna hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Suna roƙon Allah, Allah ya kiyaye su shiga azabar jahannaman nan yadda ka ji ta, taghayyuzan wa zafira ɗin nan, idan yadda take da ruri da kururuwa ɗin nan, Allah ya kiyaye musulmi azaba jahannama. Suna roƙon Allah ya kiyaye su azaba jahannam. Inna azabaha, sani azabar jahannam, a'udhu billahi, kana gharama. Wato yadda mai bashi mai tsananta bin bashi yake bin ka bashi duka, azabar jahannama ta fi haka muni, don bashi in ya tsananta ga mutum ba zai iya bacci ba wani lokaci, musamman in sun tsananta masa. To yadda kowace tara mai zafi, kowane bin bashi mai zafi yadda yake da zafi, to azabar jahannama ta fi haka zafi.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah ce gaskiya ne, ya kamata musulmin kirki kullun ya roke ni in kiyaye shi azabar jahannam. Jahannama ba ta da kyau. Innaha, kamar yadda nace ita aljanna hasanan mustaqarran wa muqama, to jahannama sa'at mustaqarran wa muqama. Duk mutumin da aka ce an shirya masa wurin zama amma fa cikin jahannama ne, a'udhu billahi, Lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika mujrimin. Wato su kafirai ko mujrimai za a yi musu shimfiɗa ne na jahannama, a yi musu bargunan rufuwa na jahannama, a ba su ruwa, lahum sharabun min hamimin, ruwa tafashashe shine abin shan su. To saboda haka mutane tun da wuri a yi ta istighfari, a yi ta istighfari, kada a biya mutanen shaidan wanda suka ce istighfari ba shi da kyau, a yi ta salatin annabi, ka a biya wanda suka ce salatin annabi ba shi da kyau, a yi ta la ilaha illallah. Jama'an musulmi, la ilaha illallah fa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaida mara lafiya, ya duba kusa da wurin zama wani kafiri ba yahude mai zama, domin mutane suna zama a fadarsa har wanda ba musulmi ba. To sai ran nan bai ga yahude nan ba an daɗe, sai ce shi ba yahude tsoho da yake zama a wurin nan ba na ganin sa. Aka ce ya rasulullahi, ai ba shi da lafiya da tsanani. Ce to mu je mu gaishe shi. Kaji annabi fa, mu je mu gaishe yake cewa fa ba mu zage shi ba. Ya aka je da fadarsa aka sai ya shiga shi da kansa na ɗakin ba yahude, sai ya same shi ya kusa mutuwa, ce wani haka ka zama? Ya haka na zama ya Muhammadu. Ya ce zan baka shawara, ka shiga cikin addini ka mutu a ciki. Ta haba Muhammadu, ga addinin da na ƙara shekaru na da bauta na cika shi da ibada, na zo mutuwa in fita cikin sa in koma addini empty wanda ba masa komai ba. Ni addinin da na yi wa aiki a ciki zan mutu. Ce a'a, karɓi shawara ta, ka musulunta ka shiga addini. Yace wai yanzu nan yadda nake nan in na shiga addinin ka me zan yi? Na riga na ƙare. Yace ka yadda ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka shaida. Bai huda ya ce zai amfane ni? Ce zai amfane ka. Ka ji amfanin zama da bayin Allah kenan, ya ja masa. Sai annabi ya ce la ilaha illallah. Bai huda ya ce la ilaha illallah. Annabi ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bai huda ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ke ce alhamdulillah ka musulunta. Sai ya haka kuwa sai ya mutu. A lokacin bayan minti 3 ba sai ya mutu. Annabi ya fita yana murmushi, sahabbai suka ce yaya? Ce ai ya mutu. Ce ya Rasulullah ya mutu kuma ake murmushi? Sai ya ce alhamdulillah allazi a'taqa bi raqabatan minan nar. Na gode wa Allah da ya yantar da wuyan bawansa gabarin shiga wuta saboda magana ta. Kun ji, kun ji yadda muka yi da shi, sai da ya musulunta ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tukuna ya mutu. Shikenan ya zama dan aljanna, ya zama sahabi ma. La ilaha illallah guda ɗaya takwa, ba wankan janaba, tunda yake wankan janaba yana sharadi sai za a yi sallah ake wankan janaba. Ba alwala, alwala sharadi sai za a yi sallah, sallah kuma sai lokacin ta yayi. Amma la ilaha illallah ne shine ainihin musulunci, sauran duka shaidu ne, in ba su zo ba kayi asaran kayanka. Kun ji fa yadda la ilaha take guda ɗaya ta rushe kafirci shekaru, ta lamunce zaman aljanna na har abada. To yaya wanda yake yin sallah biyar, yana karatun Qur'ani, yana yin ta kullun 300, baya istighfari 230, baya salatin annabi 262, a ce duk wannan aikin banza ne? Yanzu musulmi zai faɗi wannan?
Sai aka sai tambaya, ina fata sai bayani akan sallar, ina fata sai bayani akan sallar sita Shawwal, shin idan da kuma Tasu'a da Ashura.
Sallah ko azumi dai?
Azumi, idan mutum zai yi, zai musu niyya ɗaya ne ko daban-daban zai niyya?
A Dukkan azumomi mutum ba zai musu niyya ɗaya ba, sai dai wanda yake da shar'in tatabu'i.
Sita Shawwal.
Wanda yake shar'in tabu'i, azumin Ramadan niyya ɗaya ta yi, sai dai wani abu in ya ratsa. Azumin zihari niyya ɗaya ta yi, azumin kafara niyya ɗaya ta yi.
Zuwa ga malam, bayan gaisuwa ta da fatan alheri, Allah ya kara maka lafiya da karama, amin. Bayan haka, ni ne na zo ba samu sallar juma'a ba, to sai na je masallaci domin a rama, domin yi sallar azhar. Sai wani malami ya ce mini lalle raka'a biyu zan yi, ai ramuwar juma'a zan yi ba ramuwar azhar ba ne. Nake so shawai man bayani.
A azahar za ka yi, duk wanda juma'a ta tsere masa azahar zai yi, ba za a ce ya rama juma'a raka'a biyu ba. To ya rama juma'a raka'a biyu, ai shi ai mufrad ne, juma'a ya sallar jama'a ne, shi ɗaya a juma'a yana ɗaya, ta ɗaya yake zo, yaushe zai yi huɗu ba ya samu jama'a ya musu limanci.
Ma ka Allah ko ne ana neman roƙon ka kai wa ambasada Nuhu da Bashir Rabiu addu'a.
Allah ji kan ambassador Nuhu Muhammad, Allah ji kan Bashir Rabiu, Allah ji kan dukkan mutanenmu da suka rasu. Dukkan mutanen wanda suka rasu, Allah ya musu gafara, Allah ji kansu maza da mata. Masu karɓan dariƙa, masu karɓan dariƙa ku ji sharadi, ku karɓa iya, masu karɓa iyalansu kuma ku ji sharadi. Dariƙa Tijjani shiga ba a fita, ba a haɗa da wata dariƙa, ba a ziyaran wasu wale da suke cikin dariƙa, za a kula da sallah, za a yi ta cikin jama'a an samu, za a girma iyaye, jami'in wazifa, jami'in zikirin juma'a, ba a shanta ba. Idan mata ne babu jam'in sallah a kansu, ba jam'in wazifa a kansu, ba jam'in zikirin juma'a a kansu, ma kulawa da sallah, kulawa da lazimi da wazifa da zikirin juma'a, ba a shanta ba. In sun yarda na ba su dariƙa, duk ma wanda ya ji wannan sharadi ya yarda na ba shi dariƙa, duk inda yake ya nemi muƙaddami ya masa bayani.
Daga Malama Rukayya, matar Alaramma Malam Ibrahim Ya'u Gardi, Kanki Ikara Local Government, zuwa ga Shehu Maulana Shehu Rabiu Bauchi, bayan gaisuwa tare da fatan alheri da iyalanka. Bayan haka, Ga salatul fati nan 10,000 na yi na baka hadaya.
Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. ABG ya kawo mana zakka. ABG ya kawo mana zakka 50,000.
Alhaji Bawa Garba ya aiko mana da zakka 50,000. Alhaji Lawan ba Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Lawan Baloni shi ma ya aiko mana da zakka yanzu naira 50,000. Allah ya saka masa da alheri.
Allah ta albarka cikin dukiyoyinsu, albarka na sallallahu.
Ya ce ya kare. Ya ce ya kare. Daga can ne.
To jama'a, gobe dai za mu je daura karatu mu a can stadium. Muna fatan Allah ya sake dawowa da mu wannan masallaci bari lafiya lau.
Amin.
Limamin masallacin Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Dukkan mutanen marasa lafiya Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu.
Amin.
Dan Allah muna roko jama'a, mutanen nan da suke zagin waliyai suna yi wa Amerika da Ingila aiki don su fasa musulmi, don Allah muna roƙon su janye. Su yi karatu yadda karatu yake, ba zagin waliyi, ba kafirta musulmi, ba kafirta ɗariƙa. Walla istaqamu ala ɗariƙati la asqainahum ma'an gadaqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa in qalu asimu minni, zuwa ƙarshen hadisi. An umurce ni in yaƙi mutane, ba zan daina yaƙar su ba sai sun faɗi la ilaha illallah. In sun faɗa sun tsere, sun tsira daga yaƙi har zuwa ƙarshen hadisi. To ga waɗannan ko sun ce an turo su don a daina faɗin la ilaha illallah. Su ko sun ce umirna an nuqatila nasa hatta yatruku la ilaha illallah. Su ko wai za su yaƙi mutane sai an bar la ilaha illallah. Wani mutumin su yayi wa'azi wata rana ya nuna wani masallaci, mun kafa wannan ƙungiya a nan kenan, daga nan zuwa wata 6 ba za ku ƙara jin la ilaha illallah wannan masallaci ba. Kajo yana musu albishir. Tunda aka wannan ƙungiya, to daga yau ƙirga wata 6 ba za a ƙara jin la ilaha illallah wannan masallaci ba. Umirtu an nuqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, sun ce umirna an nuqatila hatta yatruku la ilaha illallah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah mana gafara cikin wannan wata, Allah mana gafara, Allah ya jikan mu, jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu, Allah saka shi mu da alheri. Masu taimakon addini Allah ya taimake su, masu karfa addini Allah ya karfafe su, duka masu neman rushe musulunci Allah ya rushe su, masu lalata musulunci Allah ya lalata su. Allah ya kiyaye musulmin duk duniya gabaki ɗaya, Allah ya kiyaye musulmin mu khasatan, musulmin duk duniya amatan, mutanen Shehu rashin akhas, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين, الحمد لله. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.